أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu bibiyar shirin Hasken Alkur'ani, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na wannan shiri mai albarka. Kamar da ya gabata a shekarar ta gabata, mun yi wani bayani dangane da muƙaddima ko shimfiɗar da ta kamata mai son ya karanta tafsirin Alƙur'ani da wanda ma zai je saurari tafsirin Alƙur'ani ya kamata su zamo sun sani. Mun ɗan yi magana a taƙaice cikin watan da shekarar ta gabata, a watan Ramadan mai albarka. Insha Allah a wannan shekarar ma za mu ɗora waɗannan shirye-shirye masu albarka a wannan wata mai albarka, watan da shine watan Alƙur'ani ɗin da haka muke ɗosana daga hasken Alƙur'ani a cikinsa. Zan so a wannan karan mu fara da magana akan shi mahimmancin wata ɗin don samun albarkacinsa da kuma tunatarwa akan mahimmancinsa. Kamar da ya zo a cikin riwaya mai tsayi wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗuba a juma'ar ƙarshe ta watan Sha'abana. An rawaito wannan riwaya da tsayinta da komai. Za mu ɗan karanta wani abu daga ciki don ƙarin haske akan mahimmancin wannan wata ɗin, tunda wata ne da aka sauka da Alƙur'ani a cikinsa, ya zamo ya fi kowane wata, kamar da za mu ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa. Ya yi bayani cewa wannan watan akwai liyafa a cikinsa da Allah ta'ala ya gayyaci mutane. Yake cewa shaharun du'utum fihi ila diyafatillah, wata ne da aka gayyace ku a cikinsa zuwa ga liyafar Allah subhanahu wata'ala. Wannan watan da ake liyafa a cikinsa, to wannan liyafa don girmanta an mata shimfiɗa da watanni guda biyu kafin ta, watan Rajab da watan Sha'aban masu albarka. Allah ta'ala ya ba mu watan Rajab ne don idan mutum zai je taro mai girma, misali zami, idan mutum zai je taro mai girma aka ba shi katin gayyata na musamman, ya kamata ya shiri na musamman. Da haka aka ba mu watan Rajab a matsayin wanka da tsabtace jikinmu daga dukkan wanda datti da dauɗa ta zunubi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana watan Allah ne, watan da aka kawo ayyuka da yawa suke cikin sa, sai ka ga mafi yawa istighfari ya zo da yawa a cikin sa. Saboda mai istighfari wanke mutum yake daga zunubi. To idan aka yi wanka daga wannan zunubai da kurakurai da dauɗa da ta manne a jikin mutum shekara guda daga Ramadanin da ya wuce zuwa Rajab, zai ƙoƙarin ya wanke kansa, saboda ɗan adam yana tafi cikin rayuwar nan yana gogayya da abubuwa da yawa wanda kurakurai da zunubai sukan kawo hari ta hanyar shaiɗan da yake ingizo wa mutane kibau da masu na ƙoƙarin sai ya kau da shi daga hanya kamar da ya alkawari. To sai Allah ya ba mu wata Rajab mu wanke kanmu daga waɗannan matsalolin, saboda ko mutum babba ne a wurin Allah ta'ala yana istighfari. Da haka ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake cewa ƙura takan zauna a zuciyata saboda mu'amala da mutane, innahu la yuranu ala qalbi, sai ya zama kamar wata tsatsa. To sai ya ce sai nake istighfari kullum sau 70, ba wai dan yayi zunubi ba, a'a, dan wanke wannan daudar. To balle kuma mu da muke masu yin zunubi, sai Allah ba mu wata Rajab muhimmi dan mu wanke kanmu daga waɗannan zunubai. In muka yi wanka a wannan watan, muka Fidda dauɗa jikinmu. Sai Allah ce to ga watan Sha'abana shi kuma ku zo ku yi kwalliya. Sai aka ce ai ta salati da yawa a cikinsa. Muhimmin abin da ke cikinsa salati. Shi kuma akwai ayyuka da yawa, amma salati jigo ne a cikin watan Sha'aban. Shi yasa ma aka kawo salatin da ake karanta shi lokacin zawali a kullum. Babban salati mai girma mai ƙunshi da ma'anoni. To wannan sai ya zama ya kwalliya. Dan mutumin da zai je wannan bakuntar da muka faɗa, liyafar da Allah ya gayyace shi, sai ya yi wanka, sannan sai ya sa mafi kyawun kaya, shine salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ya kamsasa jikinsa, sai kuma a buɗe masa ƙofa ya zo ya shiga liyafar Ramadana. In ya shiga liyafar Ramadana, shi manzon Allah yake ce mana wannan watan shahrun huwa indallahi afdalu shuhuri, wata ne da ya fi kowane wata a wajen Allah. Wa ayyamuhu afdalul ayyami, yininsa ya fi kowane yini yinin sauran watanni. Wa layalihi afdalul layali, dararensa ma sun fi dararen dukkan sauran watanni. Wa sa'atuhu afdalus sa'at, awanni da lokuta da sakankani da mintuna. Sa'a nan ba ana nufin awa a matsayin sa'a da muka sani ba, a'a, duk lahaza sa'a ce. To lokutansa sun fi dukkan lokutan sauran watanni. Bai tsaya nan ba, yake ƙara gaya mana, ya ce shaharun du'itum fihi ila diyafatillah, wata ne da aka gayyace ku liyafar Allah a cikinsa. To a liyafar Allah nan ga muhimman abubuwan da za mu lura da su. Ya ce waj'iltum fihi min ahli karamatillah, aka sanya ku zamo cikin waɗanda Allah ya musu karama da kansa a cikin wannan wata ɗin. Sannan ya ce anfasukum fihi tasbihun, numfashin da muke ja muke fitarwa a cikin watan Sha'aban tasbihi ne. Wa nawmukum fihi ibada, baccin da zaka kwanta ka yi ana ma hisabin kana ibada ne. A duk duniyar rayuwa a wani wata ka ji an faɗi wannan abu? Babu. Ya ce wa amalukum fihi maqbulun, muna ɗarɗar a koyaushe Allah ka karɓa mana abin da muke aikatawa na ibada. Sai aka ce to a wannan watan Ramadana ayyukan da za ku a cikinsa karɓaɓɓu ne, hankali kwance mai ayyukan mu an karɓa. Wace irin gata da liyafa tafi wannan? Sannan wa du'a'ukum fihi mustajabun, addu'ar da za ku yi a cikin watan Ramadana karɓaɓɓiya ce, an amsa, kawai ka jira buƙata za ta zo. To manzo Allah da ya shirya mana, ya gaya mana waɗannan muhimman kujerun da za a ba mu mu zauna da katukan da za mu riƙe na alfarma. In kai bacci, in kai shiru ba kai komai ba ma a watan Ramadana, in dai ba sabo kake ba, to numfashinka ana rubuta ma kana tasbihi. To kuma me kake tsammani in kai aiki an karɓa kuma ga ladan da ake ninkawa? Ya ce to fasalu, sai ya mana jan kunne, ya ce to ku roƙi fasalullaha rabbakum bi niyyatin sadiqa. A watan nan tunda waɗannan abubuwan aka sanya, duk abin da ka roƙa an baka, to ku roƙi Ubangijinku Allah ta'ala da niyya ta gaskiya, ba mummunan niyya ba, niyya sadiqa da nufin ka san shi ne mai yi kuma ka san zai baka ba tare da shakka ba. Wa qulubin tahira, kuma ku roƙe shi da tsarkakan zukata waɗanda ba su ƙulle da kowane bawan Allah. In kai da ka riƙe bawan Allah a cikin zuciyarka, ka sa shi a kurkukun, kana azabtar da shi, ka riƙe shi, kana jin haushinsa, kana jin damuwa da shi, kana masa hasada, kana masa gaba, ta yaya za ka je ubangijinsa da ka kama masa bawa ka ɗaure, ka je kuma ya baka buƙatar ka? Kaga baka kyauta ba, ba zai yi ba, kai ma baka shirya samun biyan buƙata ba in ka je da wannan shirin. Shi yasa aka ce zukatan su zamanto ba komai a cikinsu. Kuma ku roƙe shi, me za ku roƙa an kuka je da zuciya da niyya masu kyau? Ce ku roƙe shi an yuwaffiqakum li siyamihi wa tilawati kitabi. Ku roƙi Ubangiji ya ba ku tawfiƙin dacen yin azumi ɗin. Da haka wanda bai samu damar azumi ya ji takaici, mutum ya tattalin lafiyarsa kafin watan Ramadana, haka nan a cikin watan Ramadana ya tattalin lafiyarsa don ya samu ya azumi. Kar yadda ya ce ramawa zai daga baya, ya ji takaicin rashin yi a cikin watan. Kar yadda wannan ya faru da shi. Fa inna shaqiya man hurima ghufranullah fi hadha ash-shahr, ya ce taɓaɓɓe wanda ya gama taɓewa a duniya da lahira shine wanda ya shigo watan Ramadana ba a ba shi gafara ba, aka hana shi gafarar Allah subhanahu wataala.
Wannan yana da muhimmanci a gare mu. Wadhkuru ju'akum wa atshakum fihi ju'a wa atash yawm al-qiyamah. Ce a cikin yunwa da azumi da za ku ji, ku riƙa tuno yunwa da kishirwar ranar alkiyama. Cikin hikimomin yin azumi, in ka ji yunwa sai ka tuna kuma to akwai alkiyama, yinin alkiyama akwai yunwa, ya za ka yi da ita, me maganinta, sai ka tanade shi. Akwai kishirwa, me maganinta, sai ka tanade shi. Sannan kuma malamai suna cewa sai ka tuno mai wadata, sai tuno mai ƙaramin ƙarfi, haka yake rayuwa, wata ran bai ci abinci ba. In mutum ya yi ne bai ci abinci ba a gidansa, haka yake rayuwa. Musamman a wannan yanayin da muke ciki a wannan lokacin, yadda rayuwa ta zama mai wahala. Har wanda yake ba mai wadata sosai ba, in ka samu ka ci abinci a gidanka, ka tuno kuma makwacinka in bai ci ba yanzu shi ya za a yi. In kai azumin ka yi ne ka ji baka ci abinci ba, to shi wannan jiya haka yayi ne, shekaran jiya haka yayi ne, ƴaƴansa haka suka yi ne, suke ji. Sai ya zama mun tuna da wannan, sai mu tausaya wa junanmu. Dan abin da na samu a matsayina mai ƙaramin ƙarfi ma zan yi ƙoƙarin na raba da maƙocina. Balle kuma shi mai wadata sai ya ƙoƙarin ya zama abin da yake da shi yana ragawa masu ƙaramin ƙarfi na kusa da shi, don ya zama ya tanadi maganin yunwarsa ta alƙiyama da ƙishirwarsa. Ya rufe mana da cewa wa tasaddaqu ala fuqara'ikum wa masakinikum, ku yi sadaka wa faƙiranku da miskinanku a cikin wannan wata. Manzo Allah ya mana wannan saboda me? Watan Allah ne, Allah ya gayyace mu liyafa a ciki, zai mana karamci. Ta ya za mu samu karamcin Allah? Sai in mun bi hanyar kwaikwayon sifofin Allah na karamci ɗin. Mun tausaya wa junanmu, mun yalwata wa junanmu, mun taimaka wa junanmu, mun rage raɗaɗin da yake damun junanmu. Ba mu bar ƴan uwanmu sun yi ni da yunwa, sun kwana da yunwa, yaran sun galabaita, sun wahala ba. Ba mu bar masu wadata ba su bar mutane sun zo suna barace-barace a gari ba. To idan suka yi wannan, shi Allah sai ƙara musu karamcin abin da ya ba su. Wannan a taƙaice akan muhimmancin watan Ramadana mai albarka. Allah ta'ala ya sanya mu azumce shi lafiya da cikakkiyar lafiya, kuma mu azumce shi azumi karɓaɓɓe, mai addu'o'i karɓaɓɓu, ta yadda waɗannan abubuwan da aka faɗa, numfashi da bacci da addu'a da ibada, duka su zamo yadda manzo Allah ya faɗa, mun samu dacen yin waɗannan insha Allah. To idan muka dawo karatunmu na Alƙur'ani a matsayin ba tafsiri za mu ce kai tsaye ba, tunda tafsiri wanda mutane suka saba a zo a karanta aya a fassara, wannan akwai shi da yawa, kuma masha Allah malamai suna nan suna ta yi. Abin da muke so mu bincika a wannan shirye-shirye na hasken Alƙur'ani, ƙari akan waɗancan shimfiɗin da muka yi a shekarar ta gabata, sauran shimfiɗin za mu riƙa shigo da su jifa-jifa a kai, shine za mu na ɗaukan maudu'i guda mu kalli yadda Alƙur'ani ya tattauna, ya kawo maganganu, sai mu tattauna mu samu dunƙulalliyar ma'ana ta wannan maudu'i ɗin a mahangar Alƙur'ani. Wannan shine ake cewa kusan tafsiri maudu'i a ɓangaren tafsiri. Tafsiri tartibi shine za a ɗauka daga ayar farko a ta tafiya har ayar ƙarshe. Shi kuma wannan salon da muka yi magana yanzu shine wanda za a ɗauka kowane batu a cikin batutuwan da suke, mutum sai ya ɗauka ya ga mai Alƙur'ani yake faɗa akan wannan, menene mahangar Alƙur'ani akan abu kaza. To bayan bincike da tunani akan wani maudu'i ya kamata mu fara da shi a mahangar Alƙur'ani, to abin da ya zo ƙwaƙwalwa shine cewa shi Alƙur'anin kan littafin menene? Littafi ne na al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa da take al'ummar a ce musulma. To littafi ne na musulmi. To musulmin nan me zai hana mu zo mu duba menene musuluncin nasa a karan farko? Shi tun da musulunci ne ya kawo mana Alƙur'ani, shi musuluncin ya Alƙur'ani ya bayanin sa menene a dunkule, ko yaya kalar musuluncin da Alƙur'ani ya zo da ita take. Wannan batun shine abin da za mu tattauna a wannan shekara insha Allah ta'ala, daidai gwargwado a ɗan iya lokacin da shirin ya ƙunsa za mu riƙa tattauna wannan maudu'i ɗin daidai gwargwado, don mu kai ga wata matsaya cewa yanzu Musulunci a mahangar Alƙur'ani ga wasu alamomi da za su nuna mana irin musuluncin da ya kamata mu kasance a kai a matsayin musuluncin da Alƙur'ani yake bayanin sa gare mu, wanda kuma shine insha Allahu zai zamo musuluncin da Allah ta'ala yake da buƙata bawansa ya kasance a kai. Wato irin salon koko alamomin musulunci wanda duk musuluncin da ya cika waɗannan alamomi zan ci wannan lalle yana ɗora akan musulunci insha Allah. To kafin mu tattauna wannan batun akwai buƙatar mu shimfiɗa wata shimfiɗa mai mahimmancin gasken gaske. Ɗan adam yana da buƙatar a wannan duniyar ya san wani abu muhimmi da yake bambance hanyar da mutum zai bi ya rayu a wannan rayuwar da yake. Wannan abin da zai bambance wannan abin shine abin da ake cewa hangenmu ga rayuwa da duniya, koko da kalmar Larabci a ce ar-ru'yal kauniyya. Ya kake kallon komai da komai kai a mahangarka a matsayinka na musulmi? Tuna wannan ga kawukanmu kafin mu kutsa ga maganar musulunci din yana da muhimmancin gaske, saboda wannan hangen da mutum yake da shi dangane da komai da komai shine zai sa ya ɗau matakai wajen mu'amalarsa da komai da komai ɗin. A cikin karatun addini shi ake cewa aƙida a taƙaice. Abin da ka ƙudurta dangane da komai, ya kake kallon wannan abin da kake ta'amuli da shi. Ta'amulin nan kuma zahiri ne ko baɗini, kusa ne ko nesa, a tunani ne ko a aikace ne. Abin da ka ƙudurta dangane da wannan to shi ne zai sa ka ɗau mataki daidai da wannan ɗin wajen rayuwarka. Don haka kafin mu zo ga maganar ya musulunci ya kama, wani irin musulunci ne ko kuma menene alamomin musulunci da Alƙur'ani ya kawo, mu tantance mu a matsayin wanda muka ce mu musulmai ne, menene ru'uyal kauniya ɗinmu, ya muke kallon abubuwa. Misali a nan don ya fito fili shi batu ɗin, akwai wanda yake kallon duniyan nan an zo a ciki za a rayu za a mutu, shi kenan tankurin ƙurus. Akwai kuma wanda yake hange na musulmi yana cewa duniyan nan akwai wanda ya kawo mu kuma da wata manufa ya kawo mu, kuma ya ba da wasu tsare-tsare da za mu bi don mu cimma wannan manufar da ya kawo mu don ita. Kaga in ka haɗa waɗannan hangen guda biyu, waɗannan aƙidun guda biyu suna da bambanci. Da haka musulmi da yake da aƙidar cewa akwai Allah subhanahu wata'ala, shine mahalicci, shine ya kawo mu duniya, kuma shine ubangiji, shine abin bauta, shine mai shar'antawa, shine mai cewa ayi ayi kenan, shine mai shar'antawa, shine mai cewa a bari a bari, kuma shine mamallaki na komai da kowa, shine mai iko akan komai da kowa. To in shine mamallaki, ba za mu yi tasarrufi cikin mulkinsa ba sai da izininsa. Kamar yanzu ba za ka je ka ɗau kuɗi aljihun ɗan uwanka ba sai da izininsa, ba za ka ɗau kayan aikinsa ka yi aiki da shi sai da izininsa. To dukkan halittu a mahangar musulmi halittun Allah ne subhanahu wa ta'ala. Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah ne mahaliccin kowanne abu da ka sani da ma wanda baka sani. In sunansa shay'u, ka san shi ko san shi, sunansa makhluqullah. To wannan aqidar musulmi ce wanda yake ganin Allah shine mahaliccin komai da komai. Da haka har ni, har kai, har abubuwan da suke kewaye da mu, masu ransu da marasa ransu, dukkansu mallakar Allah ce, halittar Allah ce. Lokacin da kake da wannan aƙidar, kaga lokacin da aka taɓa wannan abin a matsayin abu mara rai, ka san akwai wanda ya samar da shi a matsayin gingirim ɗin abu. Ba kawai kana ɗaukan gingirim abu ne haka yake ba, a'a, akwai wanda ya samar da shi. To ya za ka yi mu'amala da shi? Da izininsa za ka yi mu'amala da shi, ko za ka yi ƙwace ne? Sannan kai kanka da kake, kai kanka shi ya halitto ka ya kawo ka, lokacin za ka yi Wani abu a ƙashin kanka zaka tunanin kai ne kake da iko da ƙashin kanka, ko kuwa mamallakinka, mahaliccinka shine yake da iko da kai, sai ka nemi izininsa, ko kuma bisa yanda ya ɗora ka ya baka dokoki ya ce ka yi aiki haka za ka yi aiki. Haka wannan aƙida ce take tantance wannan mutum. Lokacin da muka koma gun wancan da yake ganin cewa kawai hakan nan muka gama a duniya, hakan nan za mu mutu shikenan. Alƙur'ani ya rawaito irin wannan magana daga wasu mutane suna cewa rayuwar duniya ce kawai. Inna ma hadhihi alhayatud dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Suna ganin kawai haka ne, duniya ce kawai, muna rayuwa mu mutu. Yan gaba sun zo, yan magabata sun zo sun mutu sun wuce, wasu sun zo sun wuce, mu ma mun zo haka za mu wuce, kuma ba wata magana. Wa ma yuhlikuna illa ad-dahr, duniya ce dama haka take, ta kawo wannan ta ɗauke shi kenan. Ba magana yake cewa Allah ne khaliqu, qadiru, ilahu, rabbu ba. Shi cewa ce kawai ma yuhlikuna illa ad-dahr. To wanda yake da wannan aqidar, daga shi musulmi da yake aqidar cewa Allahu khaliqu kulli shay'in, shine kuma rabbul alamin, al-malikul quddus. Idan wannan aqida ce da shi, shi ya san al-maliku sai ya bada iko a yi motsi, saboda shine mai mulki, mai sarauta, mai iko. Sannan kuma lillahi ma fis samawati ma fil ard, duk abin da yake a kaunu na Allah ne, mallakinsa ne, sai da izininsa, sai ya ba da dama. Sannan mallakinsa, sannan kuma shine mai iko mai mulki, sai ya yi izini ta ɓangare biyu. Ya baka dama ai ka taɓa kayana ne, yanzu halal ne ka taɓa shi, ya baka izini, ya baka halalci. Sannan kuma iko kana da dama ko ku doka ta hana, to shine mai dokar, sai ya baka doka, ya baka izini a nan shi ma. Lokacin da ya zama irin wannan aƙida ce da mutum, kaga yadda zai tasarrufi da kansa a rayuwa, da zai tasarrufi da abubuwan da suke kewaye da shi, waɗanda yake ji da waɗanda yake gani da waɗanda baya gani da waɗanda baya ji, ya yi imani da su. Mu'amala da zai da su ta bambanta da mu'amala da wancan da yake ganin cewa daga duniya sai Kaduna ce, wato ba wani abu da za a yi, in an mutu shi kenan an mutu, ba wani labari bayan nan. Kaga ai akwai bambanci. Da haka tantance wannan, mu tunatar da kanmu cewa mu musulmi muna da itikadi cewa Allah ta'ala shine mahalicci, shine mamallaki, shine ilahu abin bauta, shine kuma rabbu ubangiji. To sannan shine ya ce ya hore mana abubuwan da suke a duniyan nan mai amfani da su. Ya ce wa sakhkhara lakum ma fil ardi jami'an minhu, daga gare shi ya hore muku duk wani abu da yake bayan ƙasa. To idan nasa ne, tunda Allahu khaliqu kulli shay'in, lillahi mulku samawati wal ard, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, nasa kuma mulkin nasa ne, sannan shine mahalicci, shi ya halitta, mallakinsa ne, ba mallakin wani bane. Sannan shine mai iko, mai mulki, mai sarauta. Idan haka ne, sai da izininsa za a taɓa. To ya ce ya hore, tunda ya hore, to sai a duba waɗanne dokoki ya bayar dan a yi mu'amala da abin da ya hore, ta yaya yake so a yi mu'amala da abin da ya hore. Kamar kai ne ka ba wa wani aran wani kayan aikinka, za ka ce to wannan ga yadda ake mu'amala da shi, ga yadda ake aiki da shi, in kai kaza zai ɓaci, in kai kaza kuma zai ma aiki daidai. Lokacin da baka kiyaye waɗannan ba, ka san za ka ɓata abin, in ka ɓata shi aikinka ya lalace. To kamar haka ma idan ba mu bi daidai yadda yake so ba, wato in aƙidar mu bata ƙarfafa ta ginu akan cewa sai abin da Allah ya ce ba, sai yadda Allah ya ce ba za a rayu, to akwai matsala a rayuwarmu. Za ta zamanto bata isa rayuwa ba, bata kai ga rayuwa, bata tafiyar da mu inda za mu kai ga ci ba. Za mu ta tafiya ne babu sakamako. To rayuwar da ta zama ba ta da sakamako kuma za ta zamanto bakarariya, wata ba ta da natija, ba ta haifi komai ba. Sai me? To ba a yi haka sai ta haifi wani abu da ake cewa hasara da taɓewa. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu da Taɓewa a rayuwa duniya da lahira. Insha Allah a shirin gaba za mu zo mu ɗora waɗannan darussa kamar yadda muka faro su. Muna roƙon Allah ta'ala ya kai mu shirin gaba ɗin insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.